Ƙungiyar matasa da ke ƙoƙarin samar da ingantaccen muhalli da ma kawar da illar sauyin yanayi a tsakanin al'umma, mai suna Youth Empowerment for Climate Action in Nigeria, ta ziyarci makarantar Mus'ab Model Academy da ke unguwar Zagaina a nan fadar jihar Gombe, domin ilmantar da ɗalibai kan muhimmancin kula da tsaftar muhalli da ma dashen itatuwa domin kawar da barazanar sauyin yanayi da ke addabar harkokin yau da kullum a nahiyar mu ta Afirka. Hawwa'u Abdullahi Ibrahim ita ce jagorar wannan shiri a wannan rana. Ta kuma yi mana ƙarin haske game da wannan ziyara da suka kai makarantar ta Mus'ab Model Academy.
Mun zo wannan makaranta ne as a YECAN champion da aka choosing ƙarƙashin program na Climate Change Champion wanda Yendi Tech Initiative suka gabatar, wanda Comic Relief suka ɗauki nauyi. So mun zo mu wayarwa da 'yan uwanmu ɗalibai kai game da yadda za su tsaftace, that is, game da climate change dai in general, yadda za su tsaftace muhalli. Eh to, alhamdulillah, gaskiya an samu ci gaba sosai, sun fahimta sosai don har sun fara taking action akan abin da muka wayar musu da kai.
Da yake ƙarin haske a yayin gudanar da wannan ziyara, Usman Adamu ya ce ƙungiyar ta YECAN ta himmatu domin kawar da dukkan wani nau'uka na sauyin muhalli ta hanyar dashen itatuwa da ma sauran gudanar da harkoki na yau da kullum, musamman tsaftace-tsaftace a muhallai da dama.
Mun zo mun dan wayar da kan yara ne akan yanayin yadda za su tsaftace muhallinsu, wanda in sun sha abu ba za su ruga ba, misali kamar irin biskit, pure water ko kuma ɗan mintin suka ci, akwai inda aka tanadar saboda su zuba wannan dattin a ciki. Akwai wanda kuma aka ware wanda zo su ɗau wannan dattin, sai su fitar da shi su kai shi inda ya kamata a kai shi.
Ita ma a nata jawabin, shugabar makarantar ta Mus'ab Model Academy, Malama Habiba Haruna Garko, ta yaba wa ƙungiyar ta YECAN tare da tabbatar da cewa wannan ƙoƙarin nasu zai taimaka wajen rage tasirin gurɓacewar muhalli a jihar Gombe da ma fannoni da dama.
Mun ji daɗin zuwan su, tunda at least mun amfana da zuwan wannan ƙungiya makarantar mu. Insha Allah wannan wayar da kai zai amfani sosai game da koyarwar da muke musu ma dama. Ji ana ɗan koyar musu irin su pollution, su transplanting ɗin da kuma weather da ake ciki na climate change. To wannan koyarwar da kuma zuwan naku zai ƙara musu ƙwarin gwiwa akan abin da aka koyar musu wanda ya shafi wannan environmental changes ɗin.
In dai za a iya tunawa, ƙungiyar nan ta YECAN ta himmatu domin ilmantar da al'umma hanyoyin da za a bi wajen tabbatar da tsaftar muhalli, wadda masu iya magana ke cewa muhalli shine rayuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulaziz Abdullahi daga nan Arewa Bridge Media.